Batun sace jaririn ya bulla ne a tashar Rahama Rediyo da ya gabata a cikin shirin Ku Karkada Kunnuwanku, inda daga bisani cikin masu sauraron shirin na Ku Karkada Kunnuwanku ya kira ɗaya daga cikin ma'aikaciyar tashoshin Rahama Rediyo da Talabishin, Bilkisu Muhammad Hajiyayye, inda ya bayyana mata cewar a unguwarsu ya ga wata mata da ba ta da ciki, amma ya ganta da jariri. Jim kaɗan bayan jin wannan labari ne dai ta faɗaɗa bincike domin gano musabbabin wannan al'amari. Shin ko yana da alaƙa da batun da aka faɗa na sace wannan jariri da aka yi a asibitin Abdullahi Wase da ke Kano, wanda aka fi sani da asibitin Nasarawa? Bilkisu Muhammad Hajiyayye ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta ziyarci gidan da aka kwatanta mata. Ta kwa iske labarin yana da ƙanshin gaskiya, inda ta yi yunƙuri wajen sanar da jami'an tsaro na 'yan sanda. Kwana guda bayan lamarin ya faru ne dai Bilkisu Muhammad Hajiyayye ta bibiyi lamarin zuwa asibiti. Malama Samira ita ce mahaifiyar tagwayen da aka sace ɗaya daga ciki, da kuma ta bayyana mana halin da ta tsinci kanta.
Ban ji daɗi ba.
To kuma da kika samu nasara aka ce an ga jaririn naki, wani farin ciki kika samu?
Na ji daɗi sosai.
To yanzu ya ƙarfin jikin ki yake?
Da sauƙi.
Rabi Muhammad shine mahaifin tagwayen da aka sace ɗaya daga cikinsu, inda ya bayyana cewar
Ya dace a ce duk wanda zai fice in ya zo shi bakin gate a tsare shi, me ka zo yi? Ni na zo an haihu ne kuma an sallame ni zan fita. Bayan an sallame ka ka fita, ina shaidar da aka sallame ka za ka fita? To shine ummul aba'isan abin da za a gane mugu da mai gaskiya. Ina musu godiya, ina kuma fatan alkhairi, Allah ya ƙara ci da su gaba. Allah Ubangiji ya sa kuma gidan rediyon ya daɗa albarka. Shine abin da zan iya ce musu kenan. Na gode.
Dr. Mustapha Sha'abu Hikima shine shugaban da ke kula da asibitin na Abdullahi Wase da ke Kano. Ya kuma bayyana halin da ya tsinci kansa bayan an sanar da cewar an sace ɗaya daga cikin tagwayen jariran a asibitin.
Wannan abu da ya faru bai daɗi ba, kuma abu ne wanda hukumar asibiti take ta iya bakin ƙoƙarinta akan cewa an guji haka. A baya akwai waɗanda suka taɓa ƙoƙarin su fita da jariri, wanda muka yi nasarar damƙe su, wanda sakamakon wannan kuma muka ɗauko security na kamfani na musamman muka saka a gaban labour room da gaban nursery inda ake kula da jarirai, musamman domin mu daƙile wannan matsalar, wanda kuma wannan hakan ya taimaka matuƙa, ya yi mana aiki, mun ga amfanin hakan. A yanzu kika duba a cikin asibitin za ki ga cewa da labour room ɗinmu da nursery ɗinmu da emergency ɗinmu suna daga cikin wuraren da suka fi ko'ina security, saboda mun ɗauki kamfani, ma'aikata na kamfani na musamman waɗanda suke kula da wannan wurin.
Bayan jin wannan labari ne dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta tashi tsaye domin faɗaɗa bincike, inda kuma ta gurfanar da waɗanda ake zargi da ɗauke ɗaya daga cikin tagwayen yaran. Sadiq Abubakar shine wanda ake zargin matarsa da ɗauke ɗaya daga cikin tagwayen, ya kuma bayyana cewar.
Ita ce mu je asibiti, muka je asibitin Nasara da ita wajen kimanin ƙarfe 8 ranar Talata. Na dare. Saboda haka ta shiga inda wajen labor room, ta fito ta ce an ce tana lamba 4, abubuwansu ne. Saboda haka cewa ta je ta ci gaba da exercise domin wannan yana sa abin ya daɗa ƙaruwa. So ta shiga tana yi, ta fito tana yi, bayan wani lokaci ta koma ta ce sun ce rabi ne kawai ya ƙaru. A haka dai tun ƙarfe 8 muna asibitin nan har wajen ƙarfe 1 da wani abu. Saboda haka a ƙarshe ta ce ta kai lamba 6 a yanzu. Saboda haka sun mata allura, sun ce ba za ta haihu ba amma sai zuwa asubahi. Saboda haka ina mota a zaune suka fito da ita da yarana, muka shiga mota domin mu taho gida. Domin da na ce to ki zauna mana tunda an ce sai asuba. Suka ce a'a, sauro, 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 mu tafi gida. So muka taho, tana ta kuka for pain, irin abba mai sauri don Allah mai isa gida, mai sauri mai isa gida, ciwo, ciwo, ciwo. Yayin da muka zo Ɗandago, shine unguwar da mahaifiyarta take. Sai na ce mu shiga Ɗandago mana, tunda aƙalla kin ga wajen babarki ne, za ta baki taimako na gaggawa. Ta ce a'a, kawai mu zarce gida. Saboda haka muka zarce zuwa gida. Muna zuwa gida, na tsaya da mota ta a ƙofar gida, suka fito suka shiga ciki. Dama akwai extra makulli a hannunsu. Suka buɗe suka shiga.
Na shigo kenan, na zo wato ainihin parking space da nake a cikin gidana. Saboda haka sai na ta ƙwarma ihu irin na neman taimako. Muna dannawa sai take cewa ta haihu. Ina shiga sai na ga jariri a gabanta tana durƙufe. Saboda haka sai na ce nan da nan kawai sai na fito. Sai gidan 'yar uwarta, yayarta, wacce take ma'aikaciyar asibiti ce. A cikin daren wajen ƙarfe 2 na tafi na je na ɗauko ta a FCE. Na zo na kawo ta wato ainihin cikin gidana. Wannan shine abin da ya faru. Ta ce ni na sa ta ɗauko, alhalin ni wallahi tallahi ban ce ta ɗauko ba, ban san kuma ta ɗauko ba.
Ko da yake dai akwai turka-turka a kan batun ɗauke ɗaya daga cikin tagwayen da kuma Maryam matar Sadiq Abubakar ta bayyana alakanta ɗauke yaron da mijinta.
Ke zargi da cewa na saci yaro, alhalin ni ban san zancen ba. Mijina kullum yana min ikirarin mu tafi asibiti, mu tafi asibiti, saboda yana da babban burin shi a rayuwa ya samu ɗa namiji bayan yana da 'ya'yaye guda uku. Akwai ranar Talata da muka tashi da safe, sai yake ce min shi abin yana damun shi. Ya yi istihara akan cewa cikin jikina yana nan, ni kuma na ce cikin jikina ban da ciki. Muka je asibiti, na yi test na jini kenan. Likitocin a Nasarawa suka tabbatar ni ba ni da ciki. Na zo na gaya mai, sai ya ce maƙiya ne suka kwantar min da ciki, shi ya yi istihara ya gani. Tun daga lokacin yake bani wani rubutu da wani azurfa a hannuna kamar tagulla mai hatimai. Ya ce min duk lokacin da na samu ɗa namiji shine zan cire. A lokacin da muka shiga asibitin Nasarawa, ni na ce mai ba zan je ba. Sai ya ce min mu tafi labour room. Sai na ce mai me za mu yi a labour room? Sai ya ce haihuwa zan yi. Sai na ce ni ba ni da ciki ai. Na riga na gaya ma, ba za ka kai malaman asibiti yin bincike ba. Sai ya ce min in shiga. Na shiga, sai na je na samu waje sai na tsaya. Sai na ga ya hawo da sauri. Yana hawowa sai ya bani wani rubutu a jarka. Sai ya ce min in sha. Yayin da na sha rubutun nan, sai na jikina yana ta sassaƙa. Jiri yana ɗiba na da wata baiwa Allah a nan gefe. Ita ta tallafe ni ta zaunar da ni. A lokacin ne sai ya kuma hawowa ta biyu. Sai ya ce kin kuma shan rubutun nan? Sai na ce mai a'a. Daman kafin mu hau bene mun samu wasu mata guda biyu da Allah ya wa ɗaya 'yar uwarsu ƙaruwa 'yan biyu. Muka gaisa har muka taimaka musu muka hau sama. Sai ya kuma haka dai yana ta safa da marwa daga bakin bene zuwa labour room, daga bakin labour room zuwa nan inda waɗannan mata suke. To a lokacin da na juyo sai na gan shi, ina ganin shi sai ya kuma bani wannan rubutun sai na sha. Ina sha sai mun nuni da inda waɗannan mata suke, wai 'yan gayawa ne. Sai kawai ya mun nuni a hannuna da in ɗaga wannan yaro. Ina ɗaga wannan yaro sai kawai ban ankara ba sai na ganni a cikin gida. Ina zuwa gida na shiga ɗaki zan wanka sai na faɗi.
Shi dai ɗin dai kawai a hannun ki kika gan shi kenan a hannun, ba ke kika ɗauko yaron da hannunki ba kenan.
Ni tun da i bani wannan rubutun na sha, ya mun nuni da gurin nan. Ban kuma sanin inda hankali na yake ba.
Amma kuma a bayanin ki na jiya kin ce mana wata mata ce ta ce ki je asibiti, ku haɗu asibitin Nasarawa, in baki haifi ɗa namiji ba mijinki zai ƙara aure. Bayanin da muka da ke jiya a wajen wancan 'yan sandan.
Gaskiya ban san wannan zancen ba.
Kin manta da kin ta faɗa wajen 'yan sandan jiya?
Gaskiya ban sani ba, da na faɗa da yau ya ƙara maimaita mini. Ba haka na ce ba. Mijina ya ce ina da ciki na wata 7. Na zo gurin DPO, DPO ice min Maryam kina da ciki ne na wata 7? Na ce ba ni da shi. Na ce yanzu ma zancen da nake yi jini nake yi. Ya ce alhamdulillah, to ba za mu tabbatar ba, mu je a auna ki. DPO ya haɗa ni da mutanen shi, ya je min scanning, aka min scanning, aka yi min test na jini. Ba wani alamun ciki, muka kawo result. Shikenan.
Shikenan, shikenan.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano a ta bakin kakakin rundunar DSP Abdullahi Kiyawa sun bayyana cewar.
Yanzu haka dai mun fara gudanar da bincike. Kwamishinan 'yan sanda ya sa a dawo da wannan korafi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai domin a faɗaɗa bincike. Daga binciken da muka fara yi na farko, da kansu da mijin da matan, ita mata ta tabbatar da cewa bata haihu ba, haka zalika shi ma mijin ya tabbatar da cewa ba ɗanta ba ne.
Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.